Labaran za a ji cewar gwamnatin tarayya ta kashe zunzurutun kuɗi har naira miliyan 560 wajen jigilar 'yan Najeriya da suka makale a Sudan da cikin motocin safa zuwa ƙasar Masar. Mayakan ISWAP sun sace waɗansu ma'aikatan agaji uku tare da wasu masu gadi a jihar Borno. Gwamnatin jihar Lagos ta fara rushe haramtattun gine-gine a yankin Banana Island. Da ƙetare kuwa, ƙasar Amurka da Koriya ta Kudu sun ƙulla wata yarjejeniya kan makamin nukiliya. Jama'a, salamu alaikum, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Alhamis, 7 ga watan Shawwal 1444 bayan hijira tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 27 ga watan Afrilu na shekara 2023 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Gwamnatin tarayya ta ce ta kashe zunzurutun kuɗi har naira miliyan 560 domin jigilar 'yan Najeriya da suka waɗanda su ma suna cikin mutanen da za a kwaso.
To, a wani ɓangaren kuma, ƙungiyar mayaƙan ISWAP da ke kirarin jihadi a yammacin Afirka ta yi garkuwa kenan da wasu ma'aikatan agaji tare da waɗansu masu gadi guda biyu na ta ƙungiyar lafiya mai suna Family Health International ta ƙasar Amurka jihar Borno. Wani mai wallafe-wallafe kan ayyukan ta'addanci a yankin tafkin Chadi, Zagazola Makama, shine ya bayyana haka da cikin wani rahoto da ya wallafa. Rahotanni sun bayyana cewar mayaƙan sun afkawa gidan shaƙatawa na ƙungiyar da ƙarfe 4 na asubahin jiya, inda suka awon gaba da mutanen zuwa wani wuri da har yanzu ba sani ba. Sai dai kuma har yanzu babu wata sanarwa a hukumance da ta fito daga wannan ƙungiya mai rajin kare lafiyar al'umma kan garkuwar da aka yi da ma'aikatan nata.
Ana ta samun ƙarin damuwa daga mambobin ƙungiyoyin jami'o'i, inda suke kalubalantar gwamnatin tarayya kan ƙarin kaso 40 na ƙarin albashi a matsayinsu na ma'aikatan tarayya. Da yake bayyana damuwarsa yayin tattaunawa da wakilinmu Victor Christopher, shugaban ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'i reshen Jami'ar Yusuf Maitama Sule, Comrade Muhammad Jaji, ya zargi gwamnatin tarayya da karya yarjejeniyar da suka kulla. Idan da za a iya tunawa dai, a baya bayan nan gwamnatin tarayya ta amince da ƙarin kaso 40 cikin 100 na haƙƙoƙin ma'aikatanta kan tsarin biyan albashin ma'aikatan gwamnati na CONPSS. Comrade Jaji ya kara da bayyana cewa majalisar zartarwa ta ƙungiyar za ta yi wata tattaunawar gaggawa domin ɗaukar mataki na gaba.
Wannan peculiar da aka ware mutanenmu, ba mu ji daɗinsa ba, saboda shi ba negotiated ba ne ba, across the board gwamnati ta yi wannan. Lokacin da muka zauna da gwamnatin tarayya muka janye yajin aikinmu, mun yi signing agreement da su akan batutuwa da dama. Ɗaya daga ciki shine za a implementing wannan ƙari na kaso 23.5 cikin 100 na albashinmu. Abu na biyu shine akwai maganar haƙuƙuwa namu na arrears, abin da muke kira yan allowances ɗinmu, wanda a lokacin gwamnatin tarayya ta alƙawarin za ta ba da naira biliyan 50 ga jami'o'in Najeriya da kuma polytechnics da colleges of education ma'aikata gaba ɗaya. Har yi zuwa yau gwamnati ba ta yi honoring ba, ba ta kuma ba da kokobo ba.
To, ita kuwa rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da dakume mutane 83 da ake zargi da aikata laifukan daba da sata daga tsakanin 21 zuwa 25 ga watan da muke ciki a yan bukukuwan sallah karama a faɗin masarautun jihar Kano guda biyar. Mai magana da rundunar 'yan sandan jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, ne ya bayyana haka da cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce mutanen da ake zargi an kama su da makamai masu haɗarin gaske da miyagun ƙwayoyi da kuma tarin kayayyaki na sata. Kiyawa ya ambato kwamishinan 'yan sandan jihar Kano na gode wa jama'ar jihar nan saboda ɗimbin goyon bayan da suka basu a lokacin bukukuwan na sallah karama. Kazalika da ƙoƙarin rundunar 'yan sandan jihar Kano na kare rayuka da kuma dukiyoyin jama'a, tare da gargaɗin cewar miyagu masu aikata laifuka ba za su samu mafaka a jihar Kano ba.
Hukumar kula da ayyukan jami'an 'yan sanda ta ƙasa ta amince da sallamar wasu jami'an 'yan sanda guda uku daga bakin aiki tare da ragewa wasu guda biyar matsayi. Sanarwar da kakakin hukumar Ikechukwu Ani ya fitar a ranar Laraba a Abuja ya kuma ce an ja kunnen wasu jami'an 'yan sanda guda 20. 'Yan sandan da aka kora daga bakin aiki dukkaninsu suna riƙe ne da matsayin mataimakan sufartanda, sai kuma wani mataimakin kwamishinan 'yan sanda da babban sufartanda da kuma mukaddashin sufartanda waɗanda suka samu rage matsayi. Ya bayyana cewar An ɗauki matakin ne a yayin taron kolin hukumar karo na 20, inda aka ɗaga likafar wasu manyan jami'an sanda guda 109.
To a ɓangaren siyasa kuwa, ɗan takarar shugaban ƙasa jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya ce tun a shekarar 1993 da ya fara tsayawa takarar shugaban ƙasa, ya samu takarar ne ba tare da fuskantar wani cece kuce ba, saban ɗan takarar jam'iyyar APC Bola Tinubu, wanda ake zarginsa da yin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da kuma yin amfani da takardun bogi. Atiku Abubakar ya bayyana haka ne a matsayin martani kan suka da Tinubu da jam'iyyar APC suka yi dangane da karar da ya shigar gaban kotu, inda yake kalubalantar nasarar da Asiwajun ya samu. Idan za a tunawa, Tinubu ya bayyana tsohon mataimakin shugaban ƙasar a matsayin wanda ya sha kayi, inda ya bayyana cewa tun 1993 yake ƙoƙarin zama shugaban tarayyar Najeriya ba tare da ya samu nasara ba. Sai dai a martanin da mayarwa Tinubu a gaban kotu, Atiku ya ce ya fi Tinubun cancanta da kuma kamala.
Shi kuwa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi ya zargi hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC da nuna son kai. Obi ya bayyana al'amarin a matsayin abun kunya da dagewar da hukumar zaɓen ta yi na cewa Tinubu ne ya lashe zaɓen. Obi ya ce abin mamaki ne yadda hukumar INEC, wadda ya kamata ta kasance tsaka-tsaki, ta shigar da ƙara ta farko kan ƙarar da ke kalubalantar nasarar Tinubu. Ya ce akwai buƙatar hukumar zaɓen ta sake tunani kan matsayar da ke nunawa dangane da zaɓuka a ƙasar nan.
To wani labarin kuma, shugabar kotun ɗaukar ƙara Monica Dongban-Mensem ta ba da umarnin mayar da kotun sauran ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Ebonyi da kuma 'yan majalisar dokokin jihar zuwa birnin tarayya Abuja. Matakin dai yana nuna cewar ƙararrakin da aka shigar kan zaɓen gwamnan jihar da aka yi ranar 18 ga watan Maris ɗin bana da kuma na 'yan majalisar dokokin jihar za a saurare su ne a Abuja. Sakataren kotun sauran ƙararrakin zaɓen Yau Sekula shine ya bayyana haka a Abakaliki na jihar Ebonyi.
A jiya ne ƙungiyar nan ta 'yan awaren yankin kudu maso gabashin ƙasar nan da aka fi sani da IPOB ta kalubalanci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda ta bayyana cewar a girman zunubin da ya aikata wa 'yan Najeriya abu ne da ba za a taɓa yafe shi ba. Ta cikin wata sanarwa da kakakin ƙungiyar Emma Powerful ya fitar, ƙungiyar ta mai da martani ne kan neman yafiya da shugaban ƙasar ya yi ga waɗanda ya bata ma saboda yanayi na gabatar da aiki a kwanan nan. Sanarwar da ƙungiyar ta fitar ta ce zunubin da shugaban ƙasar ya aikata abu ne da ba za a yafe ba, kuma zai girbi abin da ya aikata a lokacin da ya kammala mulki.
To ƙarfe 6 har da mintuna 8 a karamar hukumar Tarauni da ke nan cikin birnin Kano, 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. Labaran ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. To sai dai kafin mu je ga ƙetare, akwai labarin da ke cewar gwamnatin jihar Lagos ta fara aikin rushe haramtattun gine-gine a yankin Banana Island da ke jihar. Matakin ya biyo bayan ƙoƙarin gwamnatin jihar da ke na magance matsalar yawan rugujewar gine-gine da ake samu a jihar. Jami'an hukumar tsara gine-gine ta jihar ne suka gudanar da aikin rusau ɗin haɗin gwiwa da jami'an hukumar tsara birane ta jihar. Wata sanarwa da ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Lagos ta fitar ta bayyana cewar gine-gine da rusau ɗin ya shafa sun saba wa dokar raya birane ta jihar Lagos ta shekarar 2019.
Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Rahotanni na bayyana cewa ƙasashen Amurka da kuma Koriya ta Kudu sun rattaba hannu a yarjejeniya musamman ma akan yadda za su yi haɗin gwiwa wurin tunkarar kalubalen da ƙasar Koriya ta Arewa ke yi na barazanar makamai na ƙarar dangi. Rahotanni na bayyana cewa ƙasar Amurka ta amince cewa lokaci bayan lokaci za ta riƙa tura jirage na ƙarƙashin ruwa zuwa ƙasar Koriya ta Kudu, inda kuma ita ƙasar Koriya ta Kudu ta amince cewa ita ba za ta samu raukanta makamai na ƙari dangi ba, inda aka bayyana cewa an ɗauki wani matakin ne domin ganin ana ci gaba da haɗin gwiwa wurin tunkarar ƙalubale da musamman ma ƙasar Koriya ta Arewa ke yi na abin da ya shafi barazanar makamai na nukiliya.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ta ɓangaren na kasuwanci, shugaban majalisar fitan kayayyaki ta ƙasa Aminu Umar ya bayyana cewa ƙalubale na rashin tsaro da kuma rashin tsare-tsare na gwamnatin tarayya sun tursasa cewar kaso 50% na kasuwanci da ake samu ta jiragen ruwa sun bar Najeriya da kusan shekara ɗaya da ta gabata. Ya bayyana cewa wannan matsala ita ce ta haifar da ƙarancin jiragen ruwa da ake samu a yankin nahiyar Afirka baki ɗaya, lamarin da yasa ake ƙara samun raguwar kasuwanci da kimanin kaso 70%. A cewar sa, akwai buƙatar gwamnati da sauran masu da tsaki su ɗauki matakan da suka dace domin ganin an magance wannan matsala, musamman ma sakamakon yaƙin da ake gwabza tsakanin Rasha da Ukraine.
Za ku Saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta doke Arsenal da ci 4-1 a wasan mako na 33 a gasar Premier League ba ranar Laraba a Etihad. Minti 7 da taka leda Kevin De Bruyne ya fara cin ƙwallo, sannan John Stones ya ƙara na biyu dab da za a je hutun lokaci. Bayan da suka koma zagaye na biyu ne Kevin De Bruyne ya ƙara na uku, a inda aka bayyana yadda al'amarin ya faru. Da Bruyne ya ci Arsenal ƙwallo bakwai a Premier League, jimilla ƙungiyar da ya fi cin ƙwallo a babbar gasar ta mola ta Ingila. A wani ɓangaren kuma, Brentford ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ci 2-0.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To daddar Allah tsakar ranar yau karamar hukumar ta kai a kudancin Kano da kuma Zaria da ke Kaduna za su kasance ne cikin na zafi a bisa ma'aunin Celsius na 38, yayin da Bauchin Yakubu da kuma Yola Adamawa za su kasance ne cikin matsakaicin zafi a bisa ma'aunin Celsius na 39. A kudancin Najeriya kuwa, birnin Fatakwalacin jihar Rivers da Yenagoa Bayelsa za su kasance ne cikin ruwan sama a bisa ma'aunin Celsius na 31, yayin da birnin Badin Auyo da Abeokuta Ogun za su kasance ne cikin yanayin cida a bisa ma'aunin Celsius na 33. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Accra a can ƙasar Ghana zai kasance ne cikin yanayi na sanyi a bisa ma'aunin Celsius na 32, yayin da Maraɗa jamhuriyar Nijar za a samu ne takewar rana a bisa ma'aunin Celsius na 42. Misharorin ka takab abin da ya samu kenan a cikin labaran daidai lokacin da ake cewa ƙarfe 6 har da mintuna 13 a ƙaramar hukumar Gaya. Sai dai kafin mu sallama, ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewar gwamnatin tarayya ta kashe zunzurutun kuɗi har naira miliyan 560 wajen jigilar 'yan Najeriya da suka makale a Sudan da cikin motocin safa zuwa ƙasar Masar. Mayakan ISWAP sun sace waɗansu ma'aikatan agaji uku tare da wasu masu gadi a jihar Borno. Gwamnatin jihar Legas ta fara rushe haramtattun gine-gine a yankin Banana Island. Daga ƙetare kuwa, ƙasashen Amurka da Koriya ta Kudu sun rattaba hannu a kan yarjejeniyar makaman ƙare dangi.
Kowa ya gaida na goye an san da uwar yake son magana. Kowa ya gaida na goye an san da uwar yake son magana. Karin maganar kenan a wannan rana ta Alhamis, daga ita sai Juma'a. To a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo mita 93.1 Zango FM, ko Lawane Omone shine wanda ya tace labaran nan kamar yadda aka ji. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Rediyo.